Abu na uku sai ijma'i. Ijma'i shine wato ittifaqu mujtahidi hadhihi al-ummati ba'da wafatin nabi sallallahu alaihi wasallam ala hukumin shar'iyyin. Ittifaqu mujtahidi hadhihi al-ummati ba'da wafatin nabi sallallahu alaihi wasallam ala hukumin shar'iyyin shine wato masu ijtihadi wanda suka kai matsayin ijtihadi na wannan al'umma su haɗu bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani hukunci na shari'a. Wannan shine ijma'i. To da aka ce ittifaqu, su gamu, to kar su saba. Ƙwaya ɗaya tak in ya saba to ba ijma'i ba ne. Ƙwaya ɗaya tak in ya saba wa na hukuncin da suka haɗu su 10, ta yi a wannan zamanin muna da mujtahidai guda 10 a duniya misali wanda suka kai wannan haka. To shikenan sai tara suka haɗu akan wani hukunci, a ce me hukuncin POS, musulmi sai amfani da POS a ba da kuɗi, a ciri kuɗi a ba wa mai POS ɗin wani ƙari. In za ka ciri 10,000 ka ba shi ₦100, za ka ciri yau, me halaccin haka? Sai tara daga cikin wayannan mujtahidai sai su haɗu cewa za a yi, sai ɗaya ya saba, to ba ijma'i ba ne, ba ijma'i akan halaccin POS ba. Dole ne sai ka ce wannan wanda ya fita ɗin wane ya saba, hujjarsa kuma kaza da kaza da kaza da kaza.
Criteria ta ijma'i ba ta cika ba.
Yawa bata cika ba. Shi yasa aka ce ittifaqu mujtahidi hadhihi al-ummati. To da aka ce ittifaqu, na ce saɓani ya fita, ka a samu saɓani. Sai aka ce mujtahidi, haɗuwar ba ta kowa da kowa ba, a'a, ta waɗanda suka kai martaba ijtihadi. An fahimta? Ba kowa da kowa ba, banda jahilai da ammawa gama garin mutane, ba abu ne da za a yi shi a teburin mai shayi ba, a'a.
Misalin sa aka kula muna da ciyamomi 44 a Kano.
Yawwa.
Sai aka ce sun yi ittifaqi gaba ɗaya. Amma sai aka samu ba biyu ko uku.
Yawwa.
Ittifaqi. Ko a samu wakilci wasu kansiloli.
Yawwa. Yawwa.
Su ba su da wannan ahaliya.
Su ba su Ba su da wannan.
Ba su da wannan. Ittifaqi bai kullu ba.
Bai kullu ba. Da haka idan aka zo aka ce mujtahidi, wane ne mujtahidi? Mujtahidi babban lamari ne. Akwai wato yadda ake so mujtahidi ya zama da ma'lumatu da ake so ya sani, hadda Qur'ani galibi in baka samu Yawwa, kafin ya amsa, hadda Qur'ani alal aqalli in bai haddatu ba, kowace aya in aka kirawo ta za ta zo, kuma fuskokin tafsirin ta an sani.
Kafin ya amsa wannan.
Saɓanin da malamai suka yi a ƙarƙashin hukunce-hukunce na fiƙihu a ƙarƙashin ayoyin an sani. Sannan an san sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan an bi shuruh da aka yi wa littattafan sunna, an game malamai suka faffaɗa, an san harkoki na mazahibu da saɓanin mazhabobi, saɓanin kuma da dalilin da kowace mazhaba ta dogara da shi akan matsala. Maliku ya tafi kaza, Shafi'i ya tafi kaza, Ahmadu bin Hanbali ya tafi kaza, Abu Hanifa ya tafi kaza. Dalilin Imam Maliku kaza ne, dalilin Imam Shafi'i kaza ne, dalilin wane kaza ne, dalilin wane kaza ne. Sannan ka san waɗannan dalilan, kuma ka san wato hanyoyin da za ka yi kai tarjihi da shauransu abubuwa dai, kayan aiki ake buƙata da yawa kafin a kira ka da suna mujtahidi. Yawwa, to mujtahidai kaga wanda ba su ba ya fita. Ittifaqu mujtahidi, sai aka ce hadhihi ummati, wannan al'ummar. Su kenan al'ummatan da suka shuɗe baya ijma'in su ba ruwanmu da shi. Ya ce ai mutanen Annabi Isa sun gamu akan kaza, ce ba ruwanmu. Yawa, wannan mu ba ijma'i ne a gunmu ba. Hadhihi ummati, lallai ijma'in ya zama a wannan al'umma. Sai aka ce to shikenan a wannan al'ummar ne, to har ila yau ba'ada wafatin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka a yi shi bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta?
In yana raba wani batun ijma'i, an fahimta, ba magana ijtihadi, saboda ba maganar ijma'i, domin shari'a tana tabbata a lokacinsa ne bi aqwalihi wa af'alihi wa taqrirati.
Ba magana.
Saboda haka wani ba shi ma bai da shigege a cikin al'amarin shari'a. Saboda haka ko ya faɗa, ko a aikata a ga, ko ya aikata, ko kuma wani ya aikata ya tabbatar, shikenan wannan da shi shari'a take tabbata a lokacinsa. Da haka batun a ce ijma'i a sai bayan wafatinsa zalzala. To saboda haka sai a ce sahabbai sun gamu cewa kaza kaza ne, wannan ijma'i ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, ko tabi'ai sun gamu akan kaza. Da haka ba'da wafatin nabi sallallahu alaihi wasallam kuma ala hukmi shar'iyyin, yawwa, a bisa wani hukunci na shari'a, banda wani hukunci na al'ada ko na hankali, wani abu da yake bai shafi wato al'amari na hukunce-hukunce na shari'a ba, wani abu can da yake daban suka gamu a kansa cewa ai lallai lallai abu kaza yana kawo tattalin arziki, misali sana noma yana kawo tattalin arziki, yawwa, wannan wani fage ne da ba ruwan a ce ai malaman ijtihadi sun gamu,
Shar'i. Wannan wani majali ne, wani fage ne. Amma duk abin da yake da alaƙa da
amma abin da yake da hukunci na shari'a to wannan shi ake magana, shine ala hukumin shar'iyya.
shi na shari'a.
Da haka ko sun gamu wane ya dace a zaɓa a siyasa misali, wannan duk bai saɓa shi ba za a ce abin da ya sa aka wawware wa'annan abubuwan, saboda shi ijma'i in aka gamu akan abu, idan ka ware to wuta kenan. Saboda wa man yushaqi'ir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama. Wannan ita ce ayar ijma'i. Muminai sun gamu akan abinan, kai kuma ka zo ka ratse, ba kai baka kai matsayinsu ba da wanda suka yi wannan din, ka zo ka ratse wa inda suka bi ɗin nan, to Allah ya ce shikenan za mu jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa, kuma za mu sadar da shi wutar jahannama. Kaga ko shi abin da aka hana ka aka bi shi da wa'idi, to wannan abin akwai matsala.
Subhanallah. Subhanallah.
Yawwa, saboda aka saba wa ijma'i sai a ce mutum ya saba wa ijma'i. Amma dai yanzu an zo an haɗa kan cewa ai noma yana kawo tattalin arziki, yana bunƙasa ƙasa, sai aka ce ai mujtahidai na wannan zamanin sun haɗu, kai kuma yayi ka saba musu, wannan ba ruwan shari'a ne, ba ce ba haka ba ne ba, kaza kaza. Ina fata an fahimta. To da haka Qur'ani, hadisi, ijma'i, sai qiyasi. A.